Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a takaitattun labaran Prime Time News. Da farko ga muhimman kanun labaran. Haɗarin kwale-kwale ya yi sanadiyyar rayukan akalla mutane 40 a jihar Kano. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, wato CAN, ta soki tsarin gwamna El-Rufa'i na kwanaki 4 a matsayin ranakun aiki a jihar Kaduna. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Canada ta dakatar da 'yan Najeriya shiga ƙasar a sakamakon ɓullar cutar Omicron. Yau dai muna 25 ga watan Rabi'u Sani, 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 1 ga watan Disamban shekarar 2021. Sunana Maryam Usman Nagado, ga cikakkun labaran. Aƙalla mutum 40 ne da suka haɗa da mata da ƙananan yara suka rasa rayukansu a garin Badau da ke ƙaramar hukumar Bagwai a sakamakon haɗarin jirgin kwale-kwale da ya rutsa da su a yammacin jiya Talata da misalin ƙarfe 6 na yamma. Wani shaidar gani da ido ya bayyana wa jaridar Prime Times cewa jirgin ya ɗauko adadin mutanen da suka fi ƙarfinsa, wanda hakan ya sa shi nutsewa. A cewar wanda abin ya faru a gabansa, waɗanda jirgin yake ɗauke da su mata ne da ƙananan yara da suka tafi zuwa maulidi a garin Bagwai. Aƙalla mutane 40 ne suka mutu, inda wasu suka samu raunuka, kuma ƙalilan ne suka samu nasarar tsallaka wannan ruwa. Makamancin wannan al'amari dai ya faru a shekarar 2007, inda mutane da dama suka rasa rayukansu. Duk wani ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar Bagwai ɗin, Inuwa Zangina, ya ci tura a sakamakon rashin amsa kiraye-kirayen waya da aka yi masa. A nan kuma ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Kaduna ta soki tsarin da gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Nasir El-Rufa'i na mayar da ranakun aiki kwanaki 4. A ranar Litinin ne dai El-Rufa'i ya bayyana cewa wannan tsari zai fara aiki daga 1 ga watan Disamba na wannan shekara da muke ciki. Da yake mayar da martani a yammacin Talata, shugaban ƙungiyar Kiristoci na Najeriya reshen jihar Kaduna, Labaran John Joseph Hayab, ya bayyana cewa kada ma'aikatan jihar su yi saurin jin daɗin faruwar wannan al'amari, domin ba yau aka saba azabtar da su a jihar ba. Su bari har sai sun ga babu wata ɓoyayyiyar manufa a kan wannan tsarin da aka kawo. Hayab ya ƙara da cewa ya kamata ma'aikata su bari su tabbatar da wannan tsarin ba an yi shi ba ne domin yi wa albashinsu gyaran fuska. Gwamnati za ta iya wayar gari da mummunan labarin rage albashi saboda ba a yin aiki a cikin kwanaki 5. Wata ɗalibar Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano wadda ta karanci fannin ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa mai suna Fatima Ibrahim Maduli ta samar da wani shafi domin koyar da lissafi a cikin harshen Hausa. Ɗalibar mai shekara 24 ta samu haɗin gwiwar wasu ɗalibai guda biyu 'yan uwanta, inda suka samar da wannan shafi domin magance matsalar wahalar da ake fama da ita wajen koyon darasin lissafi a makarantun sakandare. Fatima ta ce babbar matsalar da ake samu a rashin gane lissafi ita ce rashin fahimtar harshen da ake koyar da shi. Wannan dalilin ne ya sa suka samar da wannan shafi domin magance wannan matsalar. Sai dai Fatima ta shaida wa jaridar Daily Trust cewa duk da har yanzu ba a ƙaddamar da amfani da wannan shafi ba, suna neman tallafin hukumomin da abin ya shafa, domin tabbas wannan shafi zai magance matsaloli da dama, musamman ga ɗaliban da ba su cika fahimtar Ingilishi ba. Shafin dai ya ƙunshi hoto mai motsi wanda zai taimaka wajen yin bayani domin ganewa cikin sauƙi. A ƙarshe ta bayyana cewa suna yin ƙoƙari domin samar da manhaja da za a iya saukewa a kan waya domin amfanin ɗalibai bayan sun fita daga cikin makaranta. Ta kuma bayyana cewa mafarkinta shine ta mayar da harkar koyo da koyarwa abu mai sauƙi. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Canada ta sanya takunkumin shiga ƙasar a kan Najeriya a ƙoƙarin daƙile yaɗuwar sabuwar cutar corona mai suna Omicron. Ƙasar da ke arewacin Amurka da ke da adadi mafi yawa inda 'yan Najeriya ke zuwa ta bayar da wannan sanarwa ne a safiyar ranar Laraba. Hukumomin ƙasar ta Canada ta dakatar da ƙasashe 10 da suka haɗar da Afirka ta Kudu. Ministan sufurin ƙasar Omar Alghabra ya ce 'yan wasu ƙasashen da suka shiga wannan ƙasa da aka tabbatar a kwanaki 4 da suka gabata su ma an dakatar da su na wucin gadi daga shiga cikin ƙasar Canada. Ita kuwa ƙasar Colombia ta sanar da samun ɓullar Ita kuwa ƙasar Colombia ta sanar da samun wanda yake da ɓullar wannan cuta a Najeriya. Sai dai a ranar Laraba ne dai hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta NCDC ta bayyana samun wasu mutum biyu masu ɗauke da cutar ta Omicron a Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa wannan sabuwar cutar cuta ce mai haɗarin gaske. Sai dai kawo yanzu ba a gano yadda cutar take saurin yaɗuwa ba. Ƙarshen takaitattun labaran kenan wanda ya zo muku daga Prime Times News tare da ni Maryam Usman.